Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 11. Wallahi wani yaro ne ɗan gidan Salisu mai gini ya tare shi yana yi masa gaisuwa. Don rashin hankali shi ya gaya masa cewar iyayensa da kowa na gidansu sun ƙone sun mutu. Jin haka ya sa su Mama da Gwaggo suka fita ƙofar gida da gudu. Ni ma na yi yunƙurin tashi don na je na hana Yaya abin da aka ce zai yi, amma sai na kasa. Ina miƙewa jiri ya kwashe ni na faɗi ƙasa tim. A ƙofar gida su Gwaggo da Mama suka rirriƙe Adnan suna rarrashinsa, su ma kukan suke. Ana haka Abba mijin Gwaggo Yohanasu ya ƙaraso gurin, ya riƙe Yaya Adnan ya yo cikin gidan da shi, yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi salati ɗana, ka zama mai tawakkali da ɗaukar ibtila'i. Yaya Adnan ihunsa yake ta yi tare da tumami, bai san ma abin da abban su Kamila ke faɗa ba. Da rarrafe na ƙaraso gaban Yaya inda su abban Kamila ke rirriƙe da shi. Ina kuka ina faɗin yayana, don Allah ka yi haƙuri ka daina kuka. Kar hawayenka ya ƙare, don idan hawayenka ya ƙare kai ma mutuwa za ka yi. Fadila ta kalli Mufida ta ɗan yi murmushi duk da fuskar ta cike take da hawaye. Sannan ta ce da yake sanda muna yara idan ina kukan rigima irin na yara, sai kakata babar malam ta ce idan ban yi shiru ba hawaye na ƙarewa zai yi in mutu. Fadila ta ci gaba da labarinta da cewa, sai a lokacin Allah ya ba shi sa'a ya yi salati tare da yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yana gama faɗa ya faɗi ƙasa sumamme. Haka aka taru kan Yaya ana ta yi masa addu'a ana tofa masa tare da shafa masa ruwa. Amma Yaya ba shi ya dawo hankalinsa ba sai daidai lokacin sallar asuba. A lokacin da ya farfaɗo ya tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi, wanda ni ma shi na kwana a jikina. Don tun 6n asuba aka tafi da ni da Yaya Adnan asibiti. Gaba ɗayanmu sai da aka yi mana ƙarin ruwa. Shi ko Yaya sai da aka haɗa masa da allurar barci. Tun 7 na safe ya yi bacci. Bayan an sa masa ƙarin ruwan an yi masa allurar baccin. Ba shi ya farka ba sai 7n safiyar washegari. Sanda ya farka ko baya iya magana sai idonsa da ke ta zubar hawaye. Idan ko kin ji ya yi magana sai dai ya ce Gwaggo Alhaji duka babu. Sannan sai ya girgiza kai ya saka kuka. A ranar da yamma aka sallami Yaya. Ni ko kwana na 3 a asibitin don an ce typhoid ne ya ci ƙarfina. Bayan kwana 7 da rasuwar, a ranar aka share makoki. Har zuwa lokacin Yaya Adnan ba shi da kuzari a jikinsa. Ko magana bai fiye yi ba sai dai ya yi jigum. Wani lokacin kuma ki ga yana ta share hawaye. Kullum su Gwaggo da Mama ba su da aikin yi sai rarrashin Yaya da ba shi baki, wajen gaya masa maganganun da za su sa ya kwantar da hankalinsa. Gwaggo Larai ce mai cewa ai sabo ne ma ya sa ake yi musu kuka. Amma mu ma sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu itasu. Domin sun yi mutuwar shahada har kashi biyu. Na farko sun rasu sakamakon wuta da ta ƙone su, wanda duk mutumin da ya rasu sanadiyyar gobara ko ƙonewa kowace iri ce ya yi mutuwar shahada. Sannan kuma ga shi sun rasu daren Juma'a aka kai su ranar Juma'a. Don akwai hadisin Annabi da yake cewa, duk musulmin da ya mutu ran Juma'a ko ranar daren Juma'a, to wannan aljanna ta wajaba a gare shi. Gwaggo Yaha kuma sai ta ce, sannan ga yabo da mahaifanka suka samu. Duk garin nan ba wanda bai san Alhaji wajen taimakawa marasa ƙarfi da gajiyayyu ba. Sannan ga taimako kan harkokin addini. Duba fa ka ga masallatai da makarantun Islamiyya da rijiyoyin da ya gina ba iyaka. Don duk maƙwabtan unguwannin nan ba inda Alhaji bai je ya gina masallaci da makaranta da rijiya ba. Ka ga wannan ma kawai ya ishe shi, tunda ya mutu ya bar sadakatul jariya. Don har abada jama'a ba za su manta da shi ba. Kuma duk wanda ya amfana da ɗayan abubuwan nan da Alhaji ya yi sai an rubuta masa lada. Ya same shi har makwancinsa. Mamanmu ce ta tari maganar Gwaggo Yaha da cewa, ita ma Gwaggon ba daga baya ba, don kafin a samu mace mai zumuncinta sai an tona. Ga alheri, don abinta bai taɓa rufe mata ido ba. Ai tsakaninmu da waɗannan bayan Allah sai addu'a. Kuma banda abinka Adnan, ai tunda kana da mu kana da su Gwaggo da Alhaji a kanka da komai naka, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙansu, Mama ta faɗa cikin zub da hawaye. Irin wannan maganganu da rarrashi ya sa Yaya Adnan ya fara samun natsuwa. A gidan Malam kakanmu Yaya yake kwana, tunda dama ba kowa a gidan, amma komai nasu a gidanmu yake yi, kuma koyaushe yana gidanmu don yanzu ba shi da gidan da ya fi gidanmu. Don idan gari ya waye idan Mama ta yi mana koko da ƙosai, To shi sai ta san yadda ta yi ta siyo ƙwai ta soya masa, ta zuba masa ti a filas da biredi, ta bayar an kai masa gidan malam. Dama tun da ya dawo ta sai masa kayan shayi ta bani na kai masa gidansa, wato gidan malam. Idan muka tambayi mama me yasa take bambanta masa kalar abincinsa, sai ta ce abin da ya saba ci a gidansu nake bashi, don idan ba na yi masa haka ba zai sa ya yi ta tunanin lallai yanzu ya zama maraya, hatta abincin da yake ci da yanzu ya fi ƙarfinsa. Sai dai me? Akwai ranar da Yaya ya shigo da sassafe gidanmu ya tarar duk muna shan koko da ƙosai. Mama na kicin tana soya masa ƙwai. Sai ya tsuguna gabana ya ɗauki kofin kokon ya fara kurɓa yana faɗin, "Kai mama, amma kin iya koko, ko madara kika zuba a ciki ne?" A nan ya zauna a gabana yana kurɓar kokon tare da cin ƙosai. Ni ma yana bani a baki. Da na ga naka abincin mama na ta nufo shi da farantin ƙwai da biredi da filas ɗin ruwan zafi ta miƙa masa. Nan fuskar Yaya ta canza, "A'a mama, ya haka kowa na shan koko ni ki bani wannan?" Yaya ya ce mata. Kafin mama ta ce wani abu ƙanina Muktar ya ce, "Yaya, ai kai kullum abincinka ba irin namu ba ne. Mu kullum koko da ƙosai ko ɗumame muke ci da safe, kai ko kullum sai an soya maka dankali da ƙwai ko wainar ƙwai da shayi." Jin haka ya sa Yaya ya murtuke fuska ya tsuguna gaban mamana. Ya riƙe ƙafafuwanta kansa na sunkuye ya ce, "Ai yanzu ni nake da haƙƙin na nemo na ciyar da ke Daɗi. Ya za a yi ga ƙannena ki dinga fifita ni a kansu?" Ya miƙe tsaye a hankali ya karɓi kayan abincin da ke hannunta. Ya kawo su gabanmu inda muke zaune muna shan koko. Ya ajiye a sannan ya fita ya tafi gidan da yake ya je ya ɗauko kayan shayin da mama ta sai masa. Ya dawo da su ya ajiye a gaban mama da ta zauna gefe guda kusa da mu. "Mama, don Allah don Annabi daga yau kar ki kuma bambanta abincin da na sauran 'yan uwana. Duk abin da za ku ci ko za ku sha zan ci zan sha. Meye bambanci na da ku?" Ya share hawayen da yake fita daga idanuwansa. Sannan ya nufi kicin ya ɗauko kwanon sha ya zo ya juya ruwan zafin da ke filas ɗin. Ya haɗa shayi ya zuzzuba a kofuna ya miƙa wa mama nata. Sannan mu ma kowa ya miƙa masa nasa. Haka bired ɗin ma da zai shigo ya shigo da wani ya raba ya ba kowa. Wainar ƙwan ma ya raba ya ba kowa. Yaya kenan. Shi ko sai ya ɗauko kwanon koko da ƙosai ya fara sha. "Yaya, kai fa ba za ka sha shayin ba?" Na tambaye shi. "Ai ni ba na sha'awar shan ti, na fi son kokon tunda kullum ina shan shayin." Yaya ya kalli mama da ta yi tagumi tana kallon mu da alama wani tunanin take. "Mama, don Allah ki sha ti ɗin, ba ni son na ganki cikin damuwa." Mama ta gyara zama ta kalli Yaya sannan ta ce, "Adnan, ka san an ce idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza. Ka san lokacin da su Alhaji ke da rai ba mu nemi komai mun rasa ba. Ni da yaran nan, sun ɗauke min nauyin komai. Duk abin da muke so shi za mu ci. Sai dai kawai a kira wasu marayu don mahaifinsu ya rasu, amma ba don sun rasa wani abu ba. Kuma kai ma ka zo kana yi mana hidima sosai. Duk da ba ka ƙasar amma koyaushe cikin yi wa matarka aike kake. To yau ba su Alhaji don su suke ba mu, kuma kai ma su suke ba ka. Ka ga ko dole na canza taku tunda yanzu mun zama abin tausayi gaba da baya." Yaya ya share hawayen da ke fita daga idanuwansa. Sannan ya ce, "Mama, ba komai, ai akwai Allah, kuma kin san yana tare da mu." "Haka ne Adnan," Mama ta ce, "amma duk da haka sai an yi taka tsantsan." Bayan wata 3 da rasuwar su Alhaji, dukkan wani bincike da shige da fice da 'yan uwan Alhaji za su yi domin samo ainihin inda dukiyar Alhaji take sun yi amma ba wani labari. Babban aminin Alhaji, abokinsa na ƙud da ƙud Alhaji Safiyanu, da aka zaci ya san komai game da dukiyar Alhaji shi ma ya ce bai sani ba. Ga shi gidansa da ake tsammanin za a samu takardun kadarorinsa na banki, wataƙila ma har da maƙudan kuɗaɗensa a ɗakinsa, gidan ya ƙone ƙurmus. Abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a shagonsa na kasuwa ma ba a samu komai da yake abin ya riski ƙarshen shekara. Alhaji ya sa an kwashe kayan shagon gaba ɗaya ana yi wa shagon gyare-gyare da fenti. Kayan ya sa an kawo wani sito da ke gidansa an zuba. Sito ɗinsa na kasuwa kuwa ya ce sababbin kayan da ya yi oda idan sun zo zai zuba. Don haka Yaya ya zama abin tausayi, ba uba, ba uba, ba 'yan uwa, kuma ba dukiya, ya zama ba shi da komai sai ƙonannen gidan nan. Dama tuni kafin su Gwaggo su cika wata 3 da rasuwar ɗan abin da Yaya yake da shi a akawun ya ƙare. Don haka Yaya ya zama ba shi da komai, cinsa da shansa da komai nasa mamanmu ce take yi masa. Sai Gwaggo Yaha da take taimakawa mamanmu da kayan abinci lokaci-lokaci. Gwaggo Larai kuwa ita ma ta kanta take, tana ji da nata marayun.
Don duk sanda Gwaggo Yaha za ta kawo wa mamanmu kayan abinci tare take kawo musu da Gwaggo Larai. 'Yan uwan Alhaji dama ba masu ƙarfi ba ne, dama Alhaji ne ke taimaka musu koyaushe. Yanzu su ma da ba Alhajin kullum cikin kukan rashinsa suke. Dole ba yadda Yaya zai yi ya haƙura da komawa London yin karatun. Abin takaici duk taimakon da Alhaji ya dinga yi wa jama'a kafin ya rasu, amma cikin abokanansa da abokan arzikinsa aka rasa wanda zai tallafa wa Yaya ya koma makaranta, ko da a nan garin Kano ne ba ma sai ya koma London ɗin ba. Yadda na fahimta, mamana ba ta tausaya mana, kamar yadda take tausaya ma Yaya. Don wani lokaci idan Yaya ya shigo ya zauna ya ci abinci ko ya yi hira da mu, ko ya yi wani abin yana fita mamanmu take saka kuka tana faɗin, kalli yaro inda ya zama duk ya rame ya lalace. Yaro ya saba jin daɗi amma yanzu ɗan abin da zai ci yana neman gagararsa. Idan ma ya samu ba mai daɗi irin wanda ya saba ci ba. Amma duk da haka Yaya yana kula da ni. Kullum cikin tarairayata da nuna min kulawa yake. Don ko me ya ɗan samu ko kuɗinsa kenan sai ya samu abin da ya siyo ya kawo min. Duk sanda ya siyo min wani abu ya kawo min mama sai ta yi masa faɗa. Tana cewa kai ba damar ka ga kana da ɗan canji a hannunka sai ka yi hidima. Ka zo kai kuma ka zauna hannunka ba kwabo. Bayan shekara 2 da rasuwar su Gwaggo, a shekarar muka gama makaranta ni da Falila, kuma a shekarar za a yi mana aure ni da Falila da Kamila, sannan a shekarar baban su Kamila mijin Gwaggo Yahaya ya samo wa Yaya Adnan aiki a wani kamfani na yin leda. Yaya ya fara zuwa aikin duk da dai albashin ba wani mai yawa ba ne, amma ya fi a ce yana zaune ba ya komai. Lokacin da bikinmu ya rage saura wata 2 Gwaggo Larai ta zo gidanmu ita da Gwaggo Yaha. Bayan sun gaggaisa da mamanmu ne sai Gwaggo Larai ta ce na shiga gidan Malam kakanmu inda yayana yake da zama na kirawo shi. Da sauri na fita na shiga gidan Malam. Yaya na samu a zaune a tsakar gida ya haɗa kai da gwiwa. Ko da na yi sallama bai amsa min ba bare ya ɗago kai ya kalle ni.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita. Batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka. Sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita ka matsa ta, ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa. In dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Da sauri na fita na shiga gidan Malam. Yaya na samu a zaune a tsakar gida ya haɗa kai da gwiwa. Ko da na yi sallama bai amsa min ba bare ya ɗago kai ya kalle ni. Yaya lafiya, mai ya faru, na ce masa. Lokacin da na ƙarasa gabansa na tsugunna ina tambayarsa. Bai yi magana ba sai shashshekar kukansa na dinga ji ƙasa-ƙasa. Cikin kiɗima da ruɗewa ni ma na saka kuka, tare da sa hannuna na ɗago kansa ina tambayarsa. Yayana mai ya same ka kake kuka? Jin muryata ta fara rawa ni ma saka kukan ya sa Yaya ya yi saurin ɗago kaina. Fuskarsa shafkar da hawaye. Ya kalle ni, ni ma ya share min idona. Daina kuka ƙanwata, ni ba a son raina nake kukan nan ba. Ba na sanin lokacin da yake zuwa. Kullum na tuna su Gwaggo sai na yi kukan nan. Tausayin Yaya ya kama ni, ban san sanda na saka kuka ba. Cikin kiɗima ya miƙe tsaye ya kamo hannuna ni ma ya miƙar da ni tsaye. Ya janyo ni jikinsa yana rarrashi na tare da share min hawaye. A haka muka ji shigowar Amir tun daga soro yake faɗin. Yaya Fadila, Gwaggo ta ce Yaya da ta ce ki kirawo baya nan ne? Ta ga shiru. Jin haka Yaya ya yi sauri ya nufi gun randa. Ya ɗebi ruwa ya wanke fuskarsa sannan ya ce min mu tafi gun su Gwaggon. Bayan Yaya ya durƙusa ya gaida su Gwaggo, Sai Gwaggo Larai ta ƙwala wa Mama da take kicin tana aikin abinci kira. Sannan ni kuma ta ce na je kicin ɗin na ƙarasa mata aikin abincin. Da Mama ta zo ne bayan ta zauna sai Gwaggo Larai ta ce, abin da ya sa na aika Yaha ta zo ni ma na zo, sannan na sa a kira Adnan ke ma Mariya ga ki a zaune, shi ne kan maganar auren yaran nan da za a yi. Saboda kun san baban su Falila almajiri ne ko da ya rasu ba wani abu ya bari ba, don ma Allah ya sa waɗannan yaran guda biyu suna da zuciyar nema, tana nufin manyan 'ya'yanta maza, duk da ba wani jari ne da su ba, don abin da suka je singa suka samo da shi muke komai na rayuwa, ga hidimar ƙannensu da makaranta, don ma Yaha na taimaka mana. To ga shi auren su Falila ya zo, kuma ba ni da abin da zan yi wa Falila gado da sauran kayan ɗaki, tunda 'yan uwan babarta a Sokoto su ma ba wani hali ne da su ba. Don haka, na ga ba yadda zan yi sai dai ko a siyar da gidan Malam, tana nufin gidan iyayensu da suka rasu, a ba ni rabona don na samu abin da zan yi wa Falila kayan ɗaki. To abin da ya sa na kirawo Adnan don shi ma yana da gadon gidan, domin Yaya Asma'u ta ci gadon su Malam kafin ta rasu, don haka Adnan ne yake da gadon Yaya Asma'u. Amma yaya kuka gani? Bayan shiru na ɗan lokaci sai Gwaggo Yaha ta ce to ai mu ba mu da ta cewa, tunda larurar ki mai ƙarfi ce dole a sai da gidan. To kai fa Adnan me ka gani? Gwaggo Larai ta ce masa. Sai da Yaya ya share ƙwalla sannan ya ce ai ni Gwaggo da kin sani ba ki kirawo ni kan wannan maganar ba tunda yanzu duk duniya ba ni da waɗanda suka fi ku. Ku ne kuke da iko da ni da komai nawa. Don haka duk yadda kuka yi daidai ne. Eh muna son haka, amma ka san shi sha'anin gado girma ne da shi. Ba yadda za a yi duk ikon da mutum yake da shi a kanka, sai dai kawai ka ga ana sai da gida ko sai bayan an siyar a gaya maka. Dole kai ma za a nemi izininka, tunda haƙƙinka ne, in ji Gwaggo Larai. Haka ne Yaya ya ce, sannan ya kuma cewa to na ji, amma dai na bar muku ragamar komai a kan maganar. To shi kenan tunda ka ce haka shi kenan Allah ya yi maka albarka, in ji Gwaggo Larai. To ke Mariya me kika gani ko kina da shawarar da za ki ba mu a kan hakan? Sai a lokacin mamanmu ta yi magana bayan ta gyara zama tare da yin ɗan murmushi wanda bayansa ƙwalla ta ciko idonta. Sannan ta ce Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu. Ba don mutuwa ba da ba za mu shiga wannan halin ba. Mama ta ɗan yi jim na lokaci kaɗan sannan ta ce, tun da aka saka auren yarinyar nan na saka filina a kasuwa da na gada a gun mahaifina. Niyyata na yi wa Fadila kayan ɗaki kuma na haɗa wa Adnan kayan lefe da kuɗin. A tunanina a gidan Malam za su zauna bayan auren har Allah ya yassare masa nasa. Ban san wannan maganar za ta taso ba, amma ko da yanzu ta taso ban yi mamaki ba, tunda Larai ba yadda za ta yi, idan ba gidan aka siyar ba. Don haka ina bayan Larai 100% a sai da gidan don samun rufin asirin 'ya'yanmu. To amma ina so a kirawo dillalai su yi wa gidan kuɗi. Idan an yi wa gidan kuɗi a kuɗin filina da zan siyar, sai na fidda ku inda lissafi ya kama wato na fidda Yaya Larai da Yaya Yaha. In ya so ni sai na mallaka wa Adnan gidan ya zauna shi da matarsa. Ina ganin idan na sai wa Adnan gidan nan ko da ban samu kuɗin yi wa Fadila kayan gado ba, sai na haƙura ko da katifa da kayan abinci sai a kai ta. A hankali idan Allah ya yassare na yi mata gadon, don gidan ina ganin shi ne rufin asirinsu. Jin haka ya sa Yaya Adnan ya fashe da kuka, su Gwaggo Yaha ma kukan suke yi, suna godiya tare da sa wa mamanmu albarka. Mamanmu ta share hawaye ta ce kar ku manta fa Adnan ɗana ne, don haka zancen godiya ma bai taso ba, don idan na yi wa Adnan kaina na yi wa. To ga wani hanzari, in ji Gwaggo Yaha. Sannan ta ce to me zai hana Adnan ba zai sai da gidansu da ya ƙone ba? Ina ganin idan ya siyar zai iya samun jari mai tsoka da gida mai kyau har ma da motar hawa. A'a ba zai siyar ba, in ji mamanmu. Insha Allahu nan gaba sai Adnan ya yi arzikin da zai gina gidan ubansa ya tare a ciki. Don haka ni ina ganin zancen a siyar bai taso ba. A bari gaba a ga yadda Allah zai yi. To shi kenan Allah ya tabbatar mana da alheri, in ji Gwaggo Yaha. Bayan shiru na ɗan lokaci Gwaggo Yaha ta ce tun da haka ne a cikin nawa kuɗin gidan idan an siyar ɗin na yi alƙawarin zan yi wa Fadila gado da wardrobe da kujeru tunda ni wahalata ba ta kai taku ba. Tunda komai na auren Kamila babanta ne zai yi. Nan fa gun ya kuma kacamewa da koke-koke tare da yi wa juna godiya. Suka yi maslahar komai a tsakaninsu. Bayan wata 2, ya rage saura kwana 3 a sa mu a lalle. Dukkan shirye-shiryen biki iyayenmu sun gama. Tuni mamana ta biya su Gwaggo kuɗin gidan kamar yadda dillalai suka taya.
Ta sa aka yi takardu ta ce ta bar wa Yaya gidan halak malak. Ta sai farar ƙasa da fenti ta sa aka yi wa gidan fenti. Gwaggo Yaha ta yi min kayan gado masu kyau. Don abban su Kamila ta ba kuɗin ya sai mana iri ɗaya da su Kamila. Don har Falila iri ɗaya aka yi mana, don ita ma Gwaggo Larai ta ba wa Gwaggo Yaha kuɗin gadon. Falila Abba ya siyo mana iri ɗaya. A gidan Gwaggo Yaha aka yi kamun mu, ranar a gidan muka kwana ni da Falila da Kamila. Washegari Juma'a muka taho gidan Gwaggo Larai. A nan muka yi wuninmu na 'yan mata. Ranar Asabar kuma aka yi wuni na manya a gidanmu. A ranar kuma aka ɗaura auren Kamila da Falila. Washegarin ranar Lahadi aka kai mu gidajen mazajenmu. Kamila Ɗorayi ƙarshen waya aka kai ta, ita kuma Falila ƙofar Na'isa aka kai ta. Ni dama a gida nake. Ranar mu kuka su Gwaggo kuka, domin ranar mutuwar su Malam da babanmu da su Alhaji da Gwaggo sai ta dawo mana sabuwa. Kafin 11n dare kowa ya watse. Duk ƙannena na gidana suna wasa. Ƙarfe 11:15 na dare Mama ta sa aka kirawo su. Ban sake ganin su ba. Da na ga ni kaɗai ce ƙwal sai na dinga jin tsoro. Don shirme irin nawa sai na tashi na fito waje da zummar na zo gida na kirawo ƙannena su taya ni zama. Amma ina zuwa ƙofar gida sai na ganta gam a kulle. Na tsaya na rasa yadda zan yi. Har zan bubbuga ƙofar sai nasihar da Abban Kamila ya yi min ta faɗo min a kan bin aure. Inda ake cewa kar mu yadda mu dinga fita anguwa sai da izinin mazajenmu. Domin duk matar da ta fita ba da izinin mijinta ba har ta je anguwar ta dawo mala'ikun rahama suna tsine mata. Ban san sanda na juya da sauri na koma cikin gidana ba. Na saka sakata na tafi ƙuryar ɗaki na ƙudundune bisa gado. Ina gursheƙen kuka. Kusan rabin awa da komawata cikin gidan sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. An jima ana ƙwanƙwasa ƙofar ban buɗe ba saboda tsoro da ya kama ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.